Gwamnatin jihar Borno ta ce za ta samar da wuraren kiwo ga makiyaya waɗanda suke son kafa kasuwanci a jihar, The Punch ta rawaito. Gwamnatin jihar Farfesa Babagana Zulum ya ce jihar Borno na da filin noma mai faɗin kusan kilomita murabba'in 73,000 wanda zai iya ɗaukar yawan makiyaya. Gwamnan ya yi wannan bayani ne a ranar Litinin yayin ƙaddamar da fara aikin gaggawa ga hukumar kula da yankin Arewa maso gabas a Maiduguri. Zulum ya bayyana cewa ya kasance yana goyon bayan samar da wuraren kiwon makiyaya a tsakanin jihohi shida na Arewa maso gabas domin hakan ba zai samar da ci gaba da tattalin arziki ga yankin ba kawai, zai bunƙasa har da jerin kayan amfanin gona na yankin. Ya ce muna da filayen noma a nan arewa maso gabas. Na daɗe ina ba ta fatawar ƙirƙiro da wuraren kiwo a jihar. Kowace jiha arewa maso gabas na iya samar da akalla hekta 5,000 na cibiyoyin kiwo inda za mu bunƙasa kiwon dabbobi har miliyan 2 zuwa 3. Gwamnan ya ce yayin da wasu ke koran makiyaya daga jihohinsu da yankinsu, jihar Borno za ta nema samar da filaye don kafa cibiyoyi da za su taimaka wajen samar da dabbobi da kuma bunƙasa ayyukan noma a jihar.